Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, kwana da yawa. Barkanmu da warhaka, fatar kowa yana lafiya. Kwanaki kaɗan ya rage kafin zuwan Ramadan. So duk wanda ya san yana fama da ulcer, wanda yake tunanin zai iya addabar rayuwar shi lokacin Ramadan, sai ya yi ƙoƙari ya je a duba shi, a bashi maganin da ya dace. Sa'annan ya sha magani da aka bashi yanda ya dace. Sa'annan kuma ya kiyaye duk wasu abubuwa da za su iya aggravating wannan ulcer da yake fama da shi. Misali, mutum ya kiyaye shan carbonated drinks, mutum ya kiyaye cin abinci mai tsami sosai, cin abinci mai maiƙo sosai, anything dai da ka san zai iya sa ka ringa jin waɗannan alamun na ulcer, sai mutum ya kiyaye. Kafin Ramadan ya zo ka ji ana faɗin ulcer ne da ni, ba zan iya azumi ba and all those stuff. Ba kowane mai ulcer ne zai ce ba zai iya azumi ba. Like, kai tsakaninka da Allah, deep down zaka sani in zaka iya azumi ko ba zaka iya azumi ba. So idan dai mutum yana so ibadar shi cikin salama, cikin kwanciyar hankali, ba tare da wani matsala ba, sai ya je tun yanzu ya je ya fara yin abin da ya dace, a kiyaye abubuwan da za su iya sa ya zo ya aggravating ulcer mutum, sa'annan kuma mutum ya sha magani yanda ya dace. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su ga Ramadan, Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin watan Ramadan, sannan Allah ya sa a fara lafiya a gama lafiya. Duka mu taru mu yafe wa juna. In akwai wanda ya maka laifi ko kai ka masa laifi, duk sai ku taru ku yafe ma juna saboda a shiga Ramadan da clean mind da like an yafe ma juna duk ɓatancin da aka ma juna. Allah ya sada mu da alkhairan da ke ciki.